Don haka Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce idan ka samu kubutacciyar zuciya, to daga duniya ma a cikin aljanna kake kafin a je lahira. To Allah ya gaya mana wanda ya samu wannan kubutacciyar zuciya shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan magana ta Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi ta a littafai daban-daban, kamar yadda muka ce yayi ta a littafin al-Jawab al-Kafi, yana shafi na 77. Ya ba da misali da innal fujjara lafi jahim, ya ce maqsurun ala na'imil akhirah wa jahimiha faqat, bal fi dawrihim salasa kazalik. Duk inda aka ce maka kafiri yana cikin azaba, to kar ka ɗauka azabar ta lahira ne kawai. Daga nan duniya kafiri yana cikin azaba, kuma kana iya maganewa, don za ka ga rayuwarsa a cikin kunci take, a cikin damuwa yake. Babu inda ake samun mutane na kashe kawunansu sai wajen kafirai, saboda tsaban bala'i, damuwar ta kai damuwa, saboda haka sai nemi igiya ya rataye kanshi don bai san da Allah ba. To kuncin Allah ya saka musu ne a duniya da kuma kwanciyan kabari da lahira. Fa ha'ula'i fi na'imin wa ha'ula'i fi jahimin. Waɗannan suna cikin ni'ima, waɗancan suna cikin azaba. To shine sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce kuma abin da Allah ya gaya mana a suratul Shu'ara, alqalbu salimu alladhi yanju min adabillah, wannan kubutacciyar zuciya ita ce ta tsira daga azabar Allah a ranar tashin kiyama. Wannan yasa Allah ke cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ashe duk wanda ya tafi ma Allah da kubutacciyar zuciya, wannan mutumin ya kuɓuta daga azabar Allah. Allah ka samu dace da wannan siffa. Yace alladhi qad salima li rabbih wa salima li amrihi. Abinda yasa aka kira zuciyar Annabi Ibrahim kubutacciya, saboda zuciyar ta miƙa kanta ga Allah, wa salima li amrihi. Annabi Ibrahim ya sadaukar da kansa ma Allah, walam tubqi fihi munaza'a li amrihi. A zuciyar Annabi Ibrahim babu tangarɗa, babu cikas game da umarnin Allah. Zuciyar Annabi Ibrahim ta Allah ce kawai. Wannan yasa ka ji an ce ta kuɓuta. Lam yabqa fihi munaza'a li amrihi wala mu'araba khabari. Saboda haka idan Allah ya ba da labari, zuciyar Annabi Ibrahim ba ta kawo cikas ga wannan abin. Fa huwa salimun mimma siwa Allah wa amrihi, la yuridu illa Allah. Annabi Ibrahim baya nufin komai a duniya sai kawai yardan Allah. Wala yaf'alu illa ma amarahu Allah. Annabi Ibrahim bai aikata komi sai wanda Allah ya masa umarni. Fallahu wahdahu gayatuhu. Meye manufar Annabi Ibrahim? Allah. Meye makurar Annabi Ibrahim? Allah. Wa amruhu wa shar'uhu, wasilatuhu wa tariqatuhu. Saboda haka hanyar Annabi Ibrahim ita ce umarnin Allah da shari'ar Allah. La ta'tariduhu shubha tahulu bainahu wa bain tasdiqi khabarihi. Babu wata shubha da ke shiga zuciyar Annabi Ibrahim, shubuhar da take iya hana shi ya bi umarnin Allah. Wala shahwa tahulu bainahu wa bain mutaba'ati rida. Babu wata sha'awa a ran Annabi Ibrahim da take iya hana shi bin umarnin Allah. Wa mata kana, shine sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce to yanzu kaga siffan zuciyar Annabi Ibrahim. To sai ya ce mata kana alqalbu kazalika, idan zuciya ta ɗauki wannan siffa, fa huwa salimun min shirki, wannan zuciyar ba za a samu shirka a cikinta ba. Wa salimun min albid'a, wannan zuciyar ba za a samu bid'a a cikinta ba. Wa salimun min algayyi, wannan zuciyar ba za a samu ƙulla-ƙullan mugunta a cikinta ba. Wa salimun min albatil, duk wani abu na ƙarya ba za a same shi a wannan zuciyar ba. Wa kullul aqwali allati qilat fi tafsiriha, sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce inda zaka tattara fassarar malaman sunna karkab da suka fassara wannan aya, ya ce fa zalika yatadammanuha. To wannan fassarar shi na dunkula maka a nan. Kaga kenan duk malaman sunna abin da suka tabbatar game da fassarar kubutacciyar zuciya da Allah ya danganta ga Annabi Ibrahim kenan. Kaga ya gwada cewar idan kana son kai ma ka zama mai kubutacciyar zuciya, to sai ka bi wannan tsari. Idan ka bi wannan tsari, to.
Babu shakka a ranar tashin kiyama kana cikin waɗanda sun samu kamala. Alkamalu an yakuna alqalbu arifan bi tafasili sharri saliman min iradatihi. Ya zama kana da sani, ba jahilci ba ne, kana da sanin alkhairi da sharri, sannan zuciyarka ta tsira daga sharri da ma ƙulla sharrin gaba ɗayansa. To shine Allah ya ce a ranar tashin kiyama idan akwai masu tsira kana cikin su. Allah ka samu na ciki. Fa hadha huwa salim min al-afati allati ta'tari al-qulub al-marida. Kubutacciyar zuciya ita ce ta kuɓuta daga duk abin da ke zama cuta ga zuciyar ɗan adam. Don haka dama kamar yadda ya kasa su kashi uku ne. Ash-shubha allati tujibu ittiba'a dhanni. Shubha yana hallaka ɗan adam. Shubha tana rikitar da zuciya, kuma da shubha shedan yake batar da mutane. Saboda haka yasa ka yi ƙoƙari ka ga cewar a zuciyarka babu rikita-rikita, babu wani abin da kake shakka game da al'amarin Allah ko na manzon Allah. Na biyu, abin da ke hallaka ɗan adam, zuciyar mutum, shine sha'awa allati tujibu ittiba'a ma tahawal anfus. In sha'awa ta aure mutum, tuba ma tana gagararsa. Saboda haka zaka samu wani zina ce ta aure shi ya kasa bari, wani shaye-shayen giya, wani shan ƙwaya, duk wannan sha'awa ce. Sha'awa na me? Sha'awan rai, ba daga shaidan ba ne. Ranka ne ka ƙallafa ma, sai ranka ya karɓa, kuma yanzu dagewa za ka yi ka raba wannan ran naka da shi. Saboda ka ba magana shaidan a nan. Wannan shi ake cewa ma tahwal anfusu, sha'awa. Idan kaga mutum yana son zina, sha'awa ce. Kaga mutum yana sha'awan sata, wannan sha'awa ce. Idan kaga mutum yana son shaye-shaye, sha'awa ce. To sha'awa tana daga cikin abu na uku wanda ke hallaka ɗan adam. Allah ka tsare mu. Shine sai ya ce fa wajabat tiba'u ma tahwal anfus. Ka bar shubha, ka bar, ka nisanci abin da duk zai iya raba ka da Allah, zai nisantar da kai da Allah, shine ka nisanci abin da ya shafi sha'awa. Fal qalbu salim alladhi salima min haza wa haza. Saboda ka in kana son ka samu kubutacciyar zuciya, to dole sai ka dubi yanda Allah madaukake bayanin bayinsa na ƙwarai a cikin Alkur'ani. Wato dalilin da ya sa aka ce Annabi Ibrahim yana da kubutacciyar zuciya, akwai hadisin Annabi Muhammad. Wannan hadisin mun karanta shi a tafsiri a baya akai-akai, wanda manzon Allah yake ba mu sahabbai labari, ya ce lam yakzib Ibrahimun nabiyyu alaihi salamu qattu. Annabi Ibrahim, amincin Allah ya tabbata gare shi, bai taɓa yin ƙarya ba sam, illa thalatha kazabatin. Sai manzon Allah ya ce amma ya yi ƙarerake guda uku. Annabi ya kira abin da Annabi Ibrahim ya yi da sunan ƙarya guda uku. Waɗannan ƙarerake guda uku, sai annabi ya ce sintaini fi zatillah, biyu daga ciki ba su ma shafe shi ba, sun shafi Allah ne kurum. Manzon Allah ya ce wannan ƙarerake guda biyu suna gefen zatin Allah, ya yi ne saboda Allah kurum, amma guda ɗaya ya yi makansa ne. To sai annabi ya karanta wannan aya a suratu Safati, sai karanta aya ta gaba, ya ce iz qala ibli abihi.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟
Iz qala li abihi, a lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa, kuma ba shi kadai ba, wa qaumihi, da jama'arsa, ma za ta abuduna, mai kuke bauta? Wace amsa ya ce musu?
أئفكا آلهة دون الله تريدون؟
Annabi Ibrahim ya ce a ifkan alihatan, yanzu abin bautan ƙarya, ifk, abin da kuka ƙirƙiro na ƙarya, dunallahi, wanda ba Allah ba, turiduna, kuke so ku bauta mishi. Yanzu kana son ka bauta ma abin bautan ƙarya, ka san kuma ƙarya ne? Shine sai ya ce
فما ظنكم برب العالمين؟
fama zannukum bi rabbil alamin, me zatanku ga mai iko da talikai duniya gaba ɗayanta? Kai kaga idan mutum yana da hankali, ka duba girman sama, girman ƙasa, girman rana, taurari, duniyar gaba ɗaya babu ɗan adam da ya taɓa ganin ƙarshenta. Ka duba girman duniyar nan, ka yi watsi da bautar wanda ya yi ta, ka ƙirƙiro wani abu ka koma kana bauta. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce me zatonku Game da Allah da ya halicci duniya gaba ɗayanta. Wannan yana nuna cewar annabawa suna amfani da hankali ta wajen wa'azi. Wato za a ja hankalinka a baka misalin da za ka iya ganewa. Saboda ka shi wa'azi da hikima ne, ba wai ilimi ba ne. Hikima ne da misali sai ka shirya da wani ba tare da ka ja aya ko hadisi ba. Shi Annabi Ibrahim ba aya ya ja musu ba, ba hadisi ya ja musu ba. Kaga da hikima yake jan hankalinsu da hankali, tunda kana da hankali a matsayinka na ɗan adam. To kai tunani mana, ka duba girman duniyan nan da ka tashi ka tarar da ita, kuma kai ka sani akwai wanda ya duniya, amma ka bar bautansa ka ƙirƙiro abu da hannunka kana bautan shi. Kaga an baka misalin da in dai kana da hankali zaka gani. To duk da haka Annabi Ibrahim dai bai bar hikimar ba, sai ya yi mai.
فنظر نظرة في النجوم.
Faƙala.
فقال إني سقيم.
Fa nazara nazaratan fi nujum, sai Annabi Ibrahim ya duba, ya yi ɗan kallo ga taurari. Faƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce inni saqimun, ba da lafiya. Wannan shine ƙarya. Annabi Ibrahim ya ce ba shi da lafiya kuma lafiyarsa ƙalau, amma zai ba su misali ne saboda ya doki hankalinsu. In ka dubi bayanin Ibn Qutayba ad-Dinawari a littafin Ta'wil Mukhtalaf al-Hadis, yana shafi na 81, ya ce abin da ko da yake a nan ya ce inni saqim, amma yana nufin sa'asqam, wato zan samu rashin lafiya. To wannan kalma ta zan samu rashin lafiya ai gaskiya ne. Akwai wanda zai rayuwarsa ne bai yi rashin lafiya ba? Saboda haka sai Ibn Qutayba ya ce ai kaga ba ƙarya bace, ba ƙarya bace, li anna man kutiba alaihi al-maut wal fana, duk wanda aka ce zai mutu nan gaba, duk abin da Allah ya ce kullu man alaiha fan, so man kutiba alaihi al-maut wal fana'a, an rubuta maka zaka mutu nan gaba, fala budda min an yasqum, babu makawa dole sai kai ciwo. Saboda haka idan Annabi Ibrahim ya ce inni saqim, zan kamu da ciwo, to wannan ba laifi ba ne, saboda kalmar inni saqim tana ɗaukan ma'anar sa'asqamu, zan kamu da ciwo. Zahiri Annabi Ibrahim kalmar da ya faɗa ƙarya ce, saboda haka ya sa manzon Allah da kansa, annabi da kansa ya ce Annabi Ibrahim ya yi ƙarerake guda uku. Saboda haka in ka ce Annabi Ibrahim bai yi ƙarya ba, kaga kenan ka ƙaryata manzon Allah. Annabi ne da kansa ya faɗa ya ce Annabi Ibrahim bai taɓa ƙarya ba sai sau uku, guda biyu ƙarerakin saboda ya kare addinin Allah, guda ɗaya ya shafi rayuwarsa. Saboda haka da Annabi Ibrahim ya kalli taurari ya ce ina jin jikina ba alamar lafiya. Saboda mutanen Mesopotamia, mutanen gabacin Iraq, wanda har yanzu akwai kufayinsu, jama'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, waɗannan ya zama waɗanda Annabi Ibrahim ya fama da su kashi biyu ne. Akwai masu bautan taurari, sannan akwai masu bautan gumaka. Ya yi fama da su duka. Kaga nan da Annabi Ibrahim ya daga idon sai ya kalli tauraro ya ce ban jin daɗi, wato yana nufin tauraro ya sa mai rashin lafiya. Fatawallau anhu.
فتولوا عنه مدبرين.
Fatawallau anhu mudbirin. Saboda haka suka juya gare shi suna gudu, saboda suna tsoron taurari sun kama Annabi Ibrahim da azaba. Ba gashi Annabi Ibrahim ne yake ce musu dan me kuke bautar abin bautan ƙarya, kun bar Allah? Yana cikin faɗa sai ya ɗaga ido sai ya ce ya kalli tauraro sai ce ban jin daɗi. Sai mutane suka ce yawwa, an yi maganin shi, an yi maganin shi. Kaji yanzu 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 nan ya zage su, a yanzu suka kama shi. Saboda haka dai ce ba na jin daɗi, sai kowa ya ruga. Shi yasa Allah ya ce mudbirin, kowa ya ruga don kar fushin taurari ya shafe shi shi ma. To ai dabara ya yi dama, ba wani tauraron da ya samu Annabi Ibrahim da zazzaɓi, ba shi da wata damuwa. Dama yana son kowa ya tashi zai yi wani ɗanyen aiki. Me ya aikata?
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون.
Faraga ila alihatin, sai Annabi Ibrahim ya garzaya ga gumakan. Arraugu garzayawa ne da sauri. Annabi Ibrahim ya tafi ga gumakansu.
Faƙala, sai ce, ala ta'kulun, ah, ku da aka kawo muku abinci an tara, har yanzu ba ku ci ba, ko ba za ku ci ba ne? Kuma in ka lura har yanzu mai bautan gunki za ga ya ɗebo abinci ya kawo ma gunki, kuma shi da kansa zai zo ya ɗaiba abincin saboda ya san dai gunki ba zai ci ba. Wani ma mahaukaci sai ya ɗauki akuya sai ya kai shi daji ya ɗaure akuya ko rago, irin waɗannan awakan in ka gani ka kunce ka tafiya da su. Annabi Ibrahim ya ce, yanzu ku ba za ku ci abinci ba, gashi an tara muku. Sai yake tambayansu.
ما لكم لا تنطقون.
Annabi Ibrahim ya ce, a'a, malakum na la tantiquna, me yasa ma ba ku magana ne? Gashi ina tambayan ku amma ba wanda ya bani amsa. Me ya faru gaba?
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Faraga alaihim, saboda haka sai Annabi Ibrahim ya gaggauta, wato zahaba ilaihim shine raga. Annabi Ibrahim da ya tafi ga waɗannan gumaka, darban bilyamin, ya dinga dukan su da dama. Wannan shine gaskiya. Idan aka ce an daki abu da dama, kaga dukan ba na wasa ba ne. To amma za ka gani malaman tafsiri suna cewa al-yaminu yana nufin alquwa, wato darban bil quwwa, wannan kaman canza ma'ana ne. Wannan shine bayanin Ibnu Usaymin kuma gaskiya ne. Annabi Ibrahim ya dinga dukan gumakan bilyamini da hannun dama. Ai idan ka ji an ce an daki abu da hannun dama, ka san ya daku, saboda dama makoran ƙarfin ɗan adam kenan inda ba bahago ba ne. Saboda haka Annabi Ibrahim ya dinga dukan su. To bayan haka sai Allah ya ce,
فأقبلوا إليه يزفون.
Fa aqbalu ilaihi, sai ga mutanen gari sun tunkaro shi. Kaga an ji labari yaron nan fa yana ɗanyen aiki ma gumaka. Saboda haka mutane suka zaburo, da suka zo yazifuna, suna sauri, yusri'un shine yazifun. Lokacin da suka zo, kafin ma su yi magana, sai Annabi Ibrahim ya fara ba su hujja. Me ya ce musu?
قال أتعبدون ما تنحتون.
Ya ce musu, a ta'buduna ma tanhituna, yanzu kuna bautan abin da ku kuka sassaka? Kai ka sassaka abu kuma sai kana bautan shi? Kai fa ka sassaka shi, sai ka dawo kuma ka ce shi ne abin bautanka. Ai kai ne ma ya kamata ka zama abin bautan shi don da kai ka yi shi. Annabi Ibrahim ya ce, a'a, a ta'buduna ma tanhitun, yanzu kuna bautan abin da ku kuka sassaka? Sai ya ce,
والله خلقكم وما تعملون.
Wallahu khalaqakum, da kun yi tunani za ku gane, ai Allah shi ya halicce ku, wa ma ta'maluna, abin da kuke aikatawan ma Allah shi ya yi shi. Misali, kai Allah ne ya yi ka, sai ka ɗauki gatari ka tafi ka samu bishiya ka sare bishiyar, fa wa ya yi ta? Allah ne. Saboda haka dan ka sassaka gunki daga jikin bishiya, da kai da bishiyar da gatarin duk halittan Allah ne. Kaga Annabi Ibrahim yana buga musu misali ne da hankali. Yaya za a ce gaba ɗayanku kun rafkanu, kun jahilci abin da ya shafi al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala? To shine sai Annabi Ibrahim yake musu waɗannan tambayoyi, don me za ku bauta ma abin da ku kuka sassaƙa? A nan kaga shi Annabi Ibrahim alaihi salam ya ƙure su. Sannan kuma Annabi Ibrahim yana nuna musu cewa inda gumakan nan gaskiya ne, da sun ba ku labari kafin ma in yi ɓarnar da zan yi. Da za su gaya muku wani yaro fa yau zai zo ya sassare mu, maza ku hana shi zuwa. Kaga gumakan ba su faɗa ba. Kaga Annabi Ibrahim yana daɗa nuna musu wannan fa shirme ne. Fa asbata lahum butulanu ta'sirun nujumi fi hadha al-kawn. Da a ce ana bautan taurari, da a ce tauraro yana da tasiri ma duniya, to babu shakka da tauraro zai riƙa ba mu labarin abin da zai faru da mu. Taurari ba su yi wannan. Zaka gani a tafsirin Jami'ul Bayan na al-Imam Tabari wannan sura din, hakanan Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an na al-Imam al-Qurtubi, da tafsirin Ruhul Ma'ani na al-Imam al-Alusi, yana mujallal na 6 shafi na 64. Wato Annabi Ibrahim ya yi wannan ne saboda ya nuna musu ai taurari ba su iya komi.
Haka nan gumaka ba su iya komi. Da a ce tauraro zai iya wani abu, to babu shakka da tauraro ya sanar da su cewa ga abin da Annabi Ibrahim zai yi, amma bai gaya musu ba. To me suka yi?
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Qalu bunu lahu bunyana, sai suka ce ya kamata a gina ma wannan yaro wani gini. Idan an yi ginin a haɗa wuta, fa alquhu fil jahim, a jefa shi a cikin wannan wutan. Wannan shine sakamakon da za a yi wa Annabi Ibrahim. Kaga kenan ba wai hujja ce suke kafawa akan sun kure shi Annabi Ibrahim ba, a'a, suna gwada mai ƙarfi ne. Saboda haka duk mutumin da ya bar gaskiya zaka ga ya fi amfani da ƙarfi don ya nuna mugunta akan hujja. Mara shi yasa ake cewa mai abin faɗa baya faɗa. Idan kana da abin faɗa ba dambe, saboda kana da hujja. Amma idan mutum ba shi da hujja, to hujjarsa dama ƙarfi ne. Me Allah ya ce a gaba?
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Fa'aradu bihi kaidan, sun yi nufin makirci, sun yi nufin makirci ga Annabi Ibrahim. Faja'alnahum al-asfalin, sai muka sa su ne mafi kaskanci. To Allah dai bai bayyana mana abin da ya musu ba, Allah bai bayyana ba. Babu shakka Allah da ya tabbatar da cewa ya sa ƙarshen mutanen garin ya zama kaskanci. Faja'alnahumul asfalin, kaga kenan taɓaɓɓu ne, Allah ya hallaka su, imma da azaba a duniya ko dai makomarsu ba za ta yi kyau ba a lahira. To wannan zaka ga bayanan da Ibn Qayyim Jawziya yayi na ilimi da aka samu ƙarƙashin labarin Annabi Ibrahim alaihi salam a littafin sa Miftahu Daris Sa'ada a mujallar nabi shafi na 36. Haka nan Ibn Hajar irin sharhin da yayi ma waɗannan ayoyi yana mujallar na 6 shafi na 391 littafin Fathul Bari. Wato in ka dubi suratul Anbiya, suratul Anbiya aya ta 62 zuwa 63, Allah ya kawo labarin nan, mun karanta shi a baya. Da suka zo suka tambaya Annabi Ibrahim, a anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Yanzu kai ne ka aikata wannan da abubuwan bautanmu ya kai Ibrahim, kai kai musu wannan? Kala sai Annabi Ibrahim ya ce, a'a, ba ni ba ne, bal fa'alahu kabiruhum haza. Dama abin da Annabi Ibrahim ya yi kenan, da ya kakkarya gumakan sai ya bar babban gunki, sai ya rataya margatari a wuya. Saboda haka da suka kira shi ɗakin gumaka, to ga gumakanmu dai an sassare su, ko kai ne kai? Sai ya ce ba ni ba ne, ga wanda ya kuma gatari na wuyan shi. Allah ka sa mu iya koyi da Annabi Ibrahim. Wato misali yake ba su da hankali. Bal fa'alahu kabiruhum haza, sannan kuma ma kuna tambaya ta ni ne ɗanyen aiki, fas'aluhum, su za ku tambaya ai tunda su aka zalunta. In kanu yan tsikunan suna magana ai za su gaya muku wanda ya musu wannan ta'adin ko? Kaga dai duk gaba ɗaya abin ya fito a fili, in mutum yana da hankali ya gane. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu ittikhadhi sarari wa man a'taqa jariyatahu thumma tazawwajaha, hadisin 4796 da kitabu ahadith al-anbiya. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a nan, yana babu qaulillahi ta'ala inda suratul nisa'i Allah yake cewa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Duk inda al-Imam Bukhari yake fassara wannan ayar sai kawo labarin Annabi Ibrahim, shine hadisi na 2217, yana Sahihu Muslim. Shi al-Imam Muslim ya kawo shi a babi guda, shine min fada'il Ibrahim al-Khalil. Ya ware babi saboda bayani akan falalar Annabi Ibrahim alaihi salam. Hadisin yana littafai da yawa, yana Sunan Abi Dawud, babin fi rajul yaqulu limra'atihi ya ukhti. Yana Sunan Tirmizi, babun min suratul Anbiya, inda al-Imam Tirmizi shi ma yake sashin da ya ware na tafsiri, sai ya kawo labarin Annabi Ibrahim alaihi salam, yana al-Musnad. To waɗannan ƙarerake guda biyu kenan wanda Annabi Muhammad da kansa ya faɗa. Wane ne ƙaryar da Annabi Ibrahim ya yi ta fari da ya ce inni saqim, ya ce ni ban da lafiya, kuma lafiyarsa kalau. Na biyu, da mutanen garin suka zo A anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Yanzu kai kai wannan? Sai ce bal, wanda yayi fa'alahu kabiruhum haza, babban su ɗin nan ne. Kaga yi ƙarya ce, shi ya aikata, ba wancan gunki ba ne ya sassare sauran. To waɗannan su ne ƙarerraki biyu. In ka dubi waɗannan ƙarerraki guda biyu, me yasa annabi ya yi? Sai manzon Allah ya ce ai gaba ɗayansu Annabi Ibrahim ya yi ƙarerrakin nan ne saboda zatin Allah, saboda me? Ya nuna wa mutane addinin gaskiya, addinin Allah wanda shi ya dace a bauta ma, ba gumaka ba, ba taurari ba. A shi kaga yayi ƙarya ne saboda ya shiryar da mutane. To sai manzon Allah ya ce wa wahidatun fi sha'ani Sara, amma ƙarya guda Annabi Ibrahim ya yi ta ne saboda matarsa Saratu, matarsa Saratu. To ko nan ɗin ma kar ka ɗauka wai wannan ƙaryar haramun ce ga Annabi Ibrahim, halal ne, yadda malaman hadisi suka tabbatar. Wannan zaka gani a Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim a juz'i na farko shafin 575. Hadhihi salasu kulluha fi haqqi ghairihi wa laysat bi zunubin. In ka dubi sharhin Sahihu Muslim, Ikmalul Mu'lim, malamin ya ce waɗannan ƙarerraki guda uku ai gaba ɗaya ba su shafe shi ba, sun shafi wani ne, sun shafi Allah, sun shafi matarsa. Saboda ka duk ba zunubi a kai, babu wani zunubi. Abin da ya faru da Annabi Ibrahim wanda an sha jin labarin, ƙadima arba jabbarin, ya taho ƙasar Masar. Wannan ƙasa tana ƙarƙashin mulkin wani azzalimi. Duk sa'ilin da ka ji an ce ardu jabbarin, ana nufin mutumin banza wanda baya mulki da adalci, sai da abin da ransa ya bashi, tunaninsa ya bashi. Wa ma'ahu Saratu. To dama Annabi Ibrahim ya riga ya bar ƙasan shi, bai tsaya ko ina ba, Allah ya bullo da shi a Misra, yana tare da matar shi. Manzon Allah ya ce wa kanat ahsanan nasi. Manzon Allah ya ce a duk duniya ba matar da ta kai ta Annabi Ibrahim kyau, ba matar da ta kai ta Annabi Ibrahim kyau. To shi wannan sarkin kuma abin da ya sa annabi ya kira shi jabbar, in annahu la yaglibu al-akha ala ukhtihi. Idan ka shigo ƙasar shi kana tare da ‘yar uwarka ko yarka ko ƙanwarka, to komi kyanta ba zai ƙwace maka ba. Wala yazlimuhu fiha, ba zai cuce ka game da wannan ‘yar uwa taka ba. Wa kana yaglibu zawja ala zawjatiha, amma in ka shigo ƙasar shi kana da wata mata kyakkyawa, to sai ya ka, to ba zai taba ka ba. Alam annaki imra'ati yaglibuni alayki. In ya san ke mata ta ce, matuƙar ya san ke mata ta ce, zai yi ƙoƙari sai ya fi ƙarfi na ya ƙwace. Saboda haka labari zai isa gare shi, na tabbata, saboda ka san akwai 'yan leƙen asiri. Fa in sa'alaki, da zaran labari ya isa ga sarki har ya nemi ki je, in ya tambaye ki tsakaninki da ni, fa akhbirihi annaki ukhti, sai ki bashi labari ke yar uwata ce. To Annabi Ibrahim kaga a nan ƙarya yayi, matarsa ce ai ko? To amma sai ya kare kansa, sai ya ce fa innaki ukhti fil islam, ai ke yar uwata ce a addinin musulunci. Fa inni la a'lamu fil ardi musliman gairi wa gairaki, saboda in ma ana magana dan uwa, to a duk duniya ban san musulmi ba daga ni sai ke. Haka ya faɗa. To yana tsammani kamar da malaman hadisi suke cewa yana faɗa mata ne a ƙasar Masar, saboda ai akwai ɗan uwansa Lut alaihi salam, wanda dama tare suka yi hijira. Su kaga Lut musulmi ne, amma yana nufin a wannan ƙasa babu wani, ƙasar Masar ban san wani musulmi ba daga ni sai ke. Kuma kaga sai ya dace da abin da Allah ya faɗa a suratul Hujurat aya ta 10, innamal mu'minuna ikhwa, ai mu'minai yan uwan juna ne. To saboda haka wannan abin da Annabi Ibrahim ya faɗa, malamai suke aje shi a babul ma'arib. Babul ma'arib li'anna zahirar lafzi yuhimu shay'an. Zahiri abin da Annabi Ibrahim ya faɗa yana ba da fahimtar wani abu, a baɗini kuma ma'anarsa daban ce. Yana da kyau mu sani, yana da kyau mu sani, ko da shi annabi ya kira abin da Annabi Ibrahim ya aikata da sunan ƙarya, annal anbiya munazzahuna anil kadhibil haqiqi, ba ƙarya ta haƙiƙa ba ce.
Saboda duk annabawan Allah ba a danganta ƙaryar haƙiƙa gare su. Waɗannan ƙarerraki na Annabi Ibrahim gaba ɗayansu ƙaryan halal ne. Saboda ka duk littafin da zaka duba zaka ga an ce irin wannan ƙarya halal ne, babu laifi don mutum ya yi ƙarya saboda ya tseratar da wani. Shi yasa na ba da misali da sharhin da Ibn Hajar ya yi ma wannan hadisi, Fathul Bari, mujallar na 6, shafin 391. Don haka duk abin da aka ji Annabi Ibrahim ya faɗa, ya yi shi ne saboda me? Saboda maslaha, baya cikin ƙarerrakin da aka hana. Saboda haka yasa malamai suke halatta jawazul ma'arid wal hiyal fi takhallus min adh-dhalama. An halatta maka ka shirya dabara ta inda zaka kwaci hakkinka daga hannun azzalumi, ko da ƙarya za ka yi, ko da rantsuwa ce, kana iya rantsuwa don ka kwaci hakkinka daga hannun wani. To irin abin da ya faru ga Annabi Ibrahim alaihi salam kenan. Shine sai manzon Allah ya ce falamma dakhala ardahu, lokacin da Annabi Ibrahim ya shigo ƙasar Masar, ra'aha ba'dul ahlil jabbari. Saboda haka sai aka samu a yallaken asiri, suka maza suka tafi ga Annabi Ibrahim, suka tafi ga sarkin garin. Ba'du ahlil jabbari atahu faqala lahu, aka samu wanda ya tafi ga sarki ya ce mar laqad qadima ardaka imra'atun, na ga wata mace ta shigo ƙasarka, la yanbaghi laha an takuna illa laka, wannan matar bata dace da kowa ba sai kai. Fa arsala ilaiha, sarki ce maza je a kawo ta. Fa utiya biha, dogarai suka zo da ita. Fa qama Ibrahim, to tunda aka zo aka tafi da ita, Annabi Ibrahim yana kallo an ƙwace matan shi. Saboda aka yi sa azzalumi ba abin da ba zai aikata ba. A zo ga Annabi Ibrahim a ƙwace mar mata a tafi, ta ya san an fi ƙarfinsa, mai Annabi Ibrahim zai yi? Sai Annabi Ibrahim ya yi abin da shi kuma ya iya yi. Manzon Allah ya ce tun da suka ƙwace matan, faƙama Ibrahim alaihi salamu ila salati. Annabi Ibrahim ya ɗebi ruwa ya alwala kawai ya kama nafila. In kana jin kai mai ƙarfi ne, akwai wanda ya fi ka. Wannan shine shi musulmi ba shi da gatan da ya fi Allah. Falamma dakhalat alai, saboda haka ta shigo wajen sarki, lam yatamalak an basata yadahu. Gashi dama sarkin yana da sharadi, sai yayi tambaya, a ke yaya tsakaninki da wancan dan uwanki ne? Amma ita Saratu saboda tsabar kyanta, ai tana shigowa sarki sai ya yunkura kawai zai rungume ta. Ya yunkura, ya miƙa hannunsa, faƙama ya ce lam ya tamalak an basata yadahu ilaiha, yana miƙa hannunsa, faƙubidat yaduhu qabdatan shadida, sai hannun nasa ya sandare. Ya miƙa hannu sai hannun ya sandare, sandarewan kuma mai tsanani. Da a ce ya sandare baya aiki kawai da sauƙi, yana ta bushewa, hannun yana ta sandarewa, yana ƙanƙamewa. Saboda haka sarkin yana shiga cikin azaba, yana jin jikinsa na zafi. Faƙala laha, sai ya ce mata idda illa udi illa hal an yutlika yadi wala adurruki. Ashe ya san akwai Allah, ya san akwai Allah, shi yasa ya ce ki roƙi Allah ya sake min hannu, ba zan cutar da ke ba. Masu sharhin hadisin sun ce lalle sarkin ya gane akwai Allah. Wannan yake nuna cewar duk duniya babu wanda bai san akwai Allah ba, sun sani. Wa bi anna lillahi min ibadihi man idza da'ahu ajaba. Kuma duk inda kafiri yake, kafiri ya sani Allah yana da bayinsa waɗanda in ya roƙe su suna amsawa. Saboda haka zaka ga jifa jifa kafirai sukan zo wajen malamai musulmai ce da Allah ya mana addu'a. Ashe kaga abin rashin kunya ne, sun riga sun san Allah shine gaskiya. Don haka a lokacin da sarki ya yi ƙoƙari ya taɓa ta, hannunsa ya sandare, hannunsa ya sandare, saboda haka ya roƙe ta, fa fa'alat. Manzon Allah ya ce sai ta roƙi Allah, sai ta ce Allah ka sake hannun shi, fa'ada, sai hannu ya sake. Amma kuma shaidani, ka san kafiri bai daddara, sai ya sake komawa, shi fa sai ya taɓa ta, fa qubidat ashadda min alqabdati alula. Saboda haka sai Allah ya kama hannu, Kama wanda ya yafi tsanani akan kamun farko. Fa qala laha misla zalika, ya sake roƙonta, fa fa'ala, nan ma dai ta sake roƙon Allah ya sake shi. Fa'ada, ya sake yunkuri, fa qubidat ashadda min alqabdatayn alulayayn. Manzon Allah ya ce to wannan karo na uku Allah ya kama shi kamu mai tsanani wanda ya fi kamu guda biyu na fari. Ya ce udu illaha an yutlika yadi, yanzu a wannan karo ki roƙi Allah ya sake min hannu. Falakillaha, na miki alkawari, na miki rantsuwa da Allah, Allah aburruki, ba zan cutar da ke ba. Fa fa'alat, saboda haka sai ta yi. Wa utliqat yaduhu, aka sake hannun shi. Wada allazi ja'a biha, sai ya ce to a kira wanda ya kawo labarin ta. Saboda haka yasa ba kowane informant ne yake kai labari ba. Da ya zo sai ya ce kai innaka innama ataitani bi shaytani, baka zo min da mutum ba, ka zo min da shaidan. Walam ta'tini bi insanin, baka zo min da dan adam ba, shaidani ka kawo min. Kaga sun sani akwai aljanu tun zamanin da. Saboda haka a nan ya nuna cewar abin da sarkin duk yake aikatawa da gangan ne. Sannan kuma zargin da yake ma wannan wanda ya kawo ta ɗin shi ma zargin ganganci ne. Kaga halin miyagun shugabanni. Ya riga ya gane ita wannan ‘yar adam ce, baiwar Allah ce, ba aljana ba ce, ya sani, ya sani. Amma saboda ya nuna wa mutanen gari babu wanda ya fi ƙarfinsa, domin akwai waɗanda ke ganin abin da ya faru a gurin, akwai masu gani. To idan bai nuna wa mutanen garin ita Saratu aljana ce ba, za su gane cewar ashe akwai mutumin da ya gagara sarki. To shi yasa yake cewa ba ka zo min da mutum ba, ka zo min da aljani dan burga. Fa akhrijha min ardi, saboda haka maza maza ka fitar da ita daga ƙasar nan, ba zai yi mu bar aljana a ƙasar mu ba. Abinda za ka yi, ka ba ta baiwa saboda mu rabu lafiya. Saboda haka akwai Hajara, kyakkyawar baiwa ce. Zai ce ka je ka ba ma ita Saratu kyautar wannan baiwa, kuma an ce ya haɗa mata ma da awakai garke. Fa aqbalat tamshi, Annabi Ibrahim dai tun da aka ɗauke ta bai bar nafila ba. Sai ga ta ta dawo tana takawa da ƙafafunta. Wannan yana karantar da mu gaba ɗaya lakanin kidnapping. Saboda wanda duk aka ɗauke maka ɗan uwa, waye gatanka? Allah ne. In ka riƙe Allah nan, wallahi zai dawo. Saboda haka sai gashi tana zuwa tamshi, Annabi ya ce tana takawa da ƙafafunta. Falamma ra'aha Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim da ya hange ta in sarrafa sai ya yi sallama. Shine wannan ya nuna ashe in kana sallah kana iya daga ido ka kalli wa ke zuwa, wannan sallah ka ba ta ɓaci. Annabi Ibrahim da ya daga ido ya gane ta ne sai ya yi sallama. Kaga kenan tun tafiyar ta sallah yake, saboda babu mai taimakon ɗan adam sai Allah. Faƙala laha, sai Annabi Ibrahim ya ce mahyam, ina labari? Ƙala, sai ta ce khairan. Kaga ta ba da shi a dunkule. Ta ce alheri. Ina labari? Sai ta ce alheri. Kaga an takaita magana, ba sai an ba da zance mai tsawo ba. Amma duk da haka sai ta ba shi somari na abin da ya auku. Kaffallahu yadal fajiri, sai ta ce Allah ya riƙe hannun fajiri, wa akhdama khadiman, gashi ma ya mana kyautar baiwa mai hidima. Kaga a taƙaice kenan. To wannan shi ya nuna cewar babu laifi don an karɓi kyautar kafiri. Kaga Saratu ta karɓi kyautar baiwa, baiwan nan ita ce Hajara. Waye aka ba ma baiwan? Baiwa Saratu ne, ba baiwar Annabi Ibrahim ba ne, baiwa Saratu ne. Don haka a nan al-Imam al-Qurtubi yake cewa ba a cewar Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi ƙarya. Shi ma a sharhin da ya yi ma Sahihu Muslim, shine al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, yana juz'i na 6 shafin 184, ya ce inna ma lam tu'adda alaihi kizba wa hiya adkhalu fil kazib min hadhihi salasi li'annahu hina qala zalika fi hali tufuliyya wa laysat hala taklifin. Da annabi yake cewa Annabi Ibrahim ya yi ƙarya, in ka duba lokacin da Annabi Ibrahim ya yi ƙaryan, ai lokacin da yake magana da jama'arsa lokacin yana ɗan ƙarami, bai ma balaga ba. Wannan fahimtar al-Imam al-Qurtubi kenan. Idan yaro bai balaga ba, Ai kaga babu alƙalami a kan shi, ba a cewa ma yayi laifi. Wato wannan yasa ake ganin Allah yana iya baiwa ya ba mai ƙaramin yaro basira, basirar da bai ba ma ɗan shekara 70 ba. Kaga Annabi Ibrahim yaro ɗan ƙarami ne, bai ma balaga ba, amma kaga inda Allah ya bashi basira da yake karantar da iyayensa. Saboda haka wasu Allah ya ba su shiriya tun suna yara, wasu tun suna yara Allah ya ba su shiriya. To haka nan al-Imam Nawawi shi ma a sharhin da ya sahihu Muslim yana juz'i na 15 shafin 124 ya ce fa ma'anahu annal kazab, ya ce annal kazibati al-madhkura innama hiya bin nisbati ila fahmi al-mukhatab. Kai da ake magana da kai, kai ne zaka ɗauka Annabi Ibrahim yayi ƙarya. Wa amma fi nafsil amri, amma haƙiƙanin al'amari, falaisat kaziban mazmuman, ba ƙarya bace. Saboda haka wajibi ne musulmi ya san da wannan. Domin na ɗaya ya gaya ma matarsa kafin ma ta tafi, ya ce idan aka tambaye ki ke matata ce ko ‘yar uwata, ki ce ‘yar uwana ne. Annabi Ibrahim da kansa ya ba da amsa ya ce saboda kuwa ke ‘yar uwata ce a Islam, don a duk ƙasan nan babu musulmi daga ni sai ke. So kaga kenan ba ƙarya a ciki. So idan ka koma waɗancan ƙarerraki guda biyu, kamar da malamai suke cewa a lokacin ma da Annabi Ibrahim ɗin ya yi bai balaga ba, saboda haka kaga kenan babu ma hakki a kansa. To Allah Maɗaukaki ya ci gaba da ba mu labari me ya faru.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Allah ya ba mu takaitaccen labari don ya ba mu bayanin abin da ya sa aka ce Annabi Ibrahim ya je ma Allah da kubutacciyar zuciya, sai aka ba mu wannan labari. Kaga kubutacciyar zuciya abin da ta samar ma Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya sassara gumaka, da ya sassara gumaka aka samu saɓani a tsakaninsa da mutanen shi kuma har da baban shi. Ƙarshen al'amari sai Annabi Ibrahim ya ce wa ƙala inni zahibun ila rabbi, domin idan ya kai ga za a haɗa wuta a yi ƙoƙarin jefa Annabi Ibrahim, kaga kenan ɓaraka dai ta kai girma, an samu ɓaraka mai girman gaske. Ya gwada cewar mutanen garin nan ba su da ƙaunar Allah, ba su son Allah ko da wasa, ba su ƙaunar addinin musulunci. To tunda har sun kama Annabi Ibrahim da nufin su hallaka shi, Annabi Ibrahim sai ya gane tsammanin shiriya ga waɗannan bai kamace shi ba. Saboda haka sai Annabi Ibrahim ya ce inni zahibun ila rabbi, ni zan tafi ga Allah mahalicci na, sayahdin, Allah zai shiryar da ni. Kaga kenan wannan ya gwada maka Annabi Ibrahim yana da kubutacciyar zuciya. Me yasa aka ce kubutacciyar zuciya? Faraqal asla lillah, ya bar iyayensa, ya bar ƙasar shi, ya bar danginsa, ya bar ‘yan uwansa, ya bar kowa saboda addinin Allah. Kaga kenan zuciyarsa ta kuɓuta, ba a samu son iyaye ya hana shi bin Allah ba. To sai mu ci gaba.
رب هب لي من الصالحين.
Rabbi habli min salihin, ya ce ya Allah ina roƙonka ka min kyauta ba dan na cancanta ba. Domin duk inda ka ga an kawo kalmar habli, kyauta ce da Allah ya baka ba don halinka ba. Shi yasa ake kiran Allah alwahabu, mai baka kyauta ba dan ka cancanta ba. Allah ka min kyauta mina salihina, daga bayi na ƙwarai. Kaga ya rasa iyaye, ya ce to Allah ka bani ƙasa na yayi kyau tunda sama na ya ɓaci. Kaga kuwa duk wanda ya yi ma Allah to Allah zai mishi. To wannan shine dama abin da Allah yake karantar da mu a wannan sura. Ya yi ma Allah, Allah ba zai bar shi ba. Me ya ce?
فبشرناه بغلام حليم.
Fa basharnahu, sai muka masa albishir bi gulamin, zaka haifi yaro halimun mai dauriya. Kaga mahaifinsa ba shi da dauriya, kafiri ne, bai da nutsuwa, bai da hange, sun kai ga rabuwa da mutanen garin da iyayensa gaba ɗaya. Sai ce to Allah ka min kyautan yara na ƙwarai. Da Allah ya tashi bashi yaro, sai ya bashi yaro mai dauriya.
To nan ma Allah ba zai bar shi ba, zai mai jarabawa. Me ya ce?
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Falamma balaga ma'ahu sa'ya, Allah mai jaraba bayi. Allah ya ce to lokacin da yaro ya kai bin babansa, me yasa Allah ya faɗi wannan? Saboda lokacin ne uba ya fi son ɗa. Za ka ga akwai shekarar da yaro yake son ya ringa binka. Za ka je masallaci ya bi ka, za ka je kasuwa ya bi ka, za ga mutum yana tafiya da ɗansa. To idan akwai lokacin da ka fi son ɗanka, ba kamar wannan lokaci, saboda ya fi shakuwa da kai, kuma a lokacin kake gane baiwa da Allah ya mishi, saboda kusantar da yake da kai. Daidai farkon lokacin da iyaye ke sabawa da yara kenan. To shi Allah bai tashi jarabawa ga Annabi Ibrahim ba sai da aka kai wannan gaba. An ba shi ɗa, shine Annabi Ismail alaihi salam. Ba a jaraba shi ba sai da yaron nan ya kai lokacin tafiya da babansa. Tara'a ra'a wa sara yadhhabu ma'a abi. Idan aka ce balaga ma'ahu sa'ya, wato ya kai tafiya tare da baban, ba wai gudu ba. Kalmar as-sa'yu tana zuwa da ma'anar tafiya, ba lalle ba ne ya zamanto gudu. To a daidai lokacin da yaron ya shaƙu da baban, sai Allah ya sa wa baban mafarki. Saboda haka gari na wayewa, Annabi Ibrahim ƙala sai ya ce ma yaron, ya bunayya, ya kai ɗana. Kaga akwai rarrashi cikin magana. Inni ara fil manami, ni fa ina gani a mafarkina. Kaga ya gwada ba sau ɗaya ba ne. Ina gani a mafarkina anni azbahuka, ni ina yanka ka. Na gani a mafarki cewa na yanka ka. To yaro, fanzur ma za ta sai ka duba me ka gani, in ji Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce ka duba me ka gani. Ƙala, sai yaron ya ce ya abati, ya kai babana. Kamar yadda baban ya kira shi da kalma na tausasawa, haka shi ma ya kira uban. Ya bunayya, shi ma ya ce ya abati, ya baba, if'al ma tu'mar, ka yi abin da aka umarce ka. Ka san wannan gida zababbu ne, wannan gida zababbu ne. Yaro ƙarami wanda bai balaga ba, ka kira yaro ƙarami ɗan shekara 7 zuwa 8, kai ni fa na yi farki zan yanka ka. Yaron ya ce baba bismillah. To amma Allah yana nuna mana ba dabaran yaron ba ne, ikon na Allah ne. Saboda haka yasa tun kafin zuwan mafarkin, ai ka ji abin da Allah ya ce, fa basharnahu bi gulamin halim, mun masa albishir zai haifi yaro mai dauriya. Saboda haka Allah ya riga ya shirya yaron. Kaga ba za ka ɗauka irin yaronmu na yanzu ba ne. Wancan yaron shiryayye ne, Allah ya tanada shi, shi yasa Allah ya ce bi gulamin halimin, yaro mai dauriya. Saboda haka in ka dubi annabawan da Allah ya ba su baiwa tun suna yara, za ka ga basirarsu ta fi ta manya. In ka dubi tarihin Annabi Yusuf, ka dubi tarihin Annabi Zakari, Annabi Yahaya da Annabi Isa alaihi salam da Annabi Musa, waɗanda Allah ya ba su hikima tun suna yara, za ka ga cewar rayuwarsu ba iri ɗaya ba ce da sauran mutane. To Annabi Ismail shi ma haka yake, Allah ya masa kyautan dauriya. Saboda haka sai ya ce wa baban, if'al ma tu'mar, ka aikata abin da aka maka umarni. Wannan ya nuna cewar yaron ya gane wannan mafarkin na babansa wahayi ne. Kaga gidan annabawa kenan. Yaron ya gane, ya ce if'al ma tu'mar, ka yi abin da aka maka umarni, satajiduni in sha Allahu minas sabirin, za ka same ni cikin masu haƙuri in sha Allah. Yanzu kaga a ƙa'idar fiƙihu sai ka faɗi kalma sannan za ka kawo in sha Allah. Za ka ce za ka same ni cikin masu haƙuri, ka fara faɗa, to amma sai ka ce me? In sha Allah.
Amma saboda me? Saboda ƙarfin imanin Annabi Ismail sai ya gaggauta insha Allah kafin ma maganar shi. Ka lura da abin da ya faɗa, satajiduni insha Allah minas sabirin, maimakon satajiduni minas sabirin insha Allah. Domin misali kakan ce zan yi noma bana insha Allah, amma ba wai insha Allah zan yi noma bana, babu laifi, amma dai wancan shine asali. Zan yi noma bana shine sai a ce insha Allah. Shine abin da Allah ke cewa wala taqulanna li shay'in fa'ilun zalika gadan, ba za ka ce zan yi kaza gobe ba sai ka hada da insha Allah. Ashe za ka fara faɗan maganar kafin almashi'a ta zo. Amma Annabi Ismail sai ya fara da insha Allah kafin ma kalmar haƙuri ta zo, saboda ya nuna maka babu wani abu da yake da shi banda taimakon Allah. Annabi Ismail alaihi salatu wassalam babu shakka shine azzabihu, shi yasa ake kiran Annabi Ismail azzabihu, wanda aka yi ƙoƙarin yanka shi. Zaka gani a Majmu'u Fatawa mujallal na 4 shafin 333 da Zadul Ma'ad a mujallar na farko shafin 72. Domin akwai malaman da suke cewa ba Annabi Ismail ba ne, Annabi Ishaq ne, saboda Annabi Ibrahim ya samu yara, Allah ya ba shi haihuwa. To akwai waɗanda suke ganin waye aka ce ma Annabi Ibrahim ya je ya yanka shi a mafarki? Akwai masu ganin Annabi Ismail ne, akwai masu ganin Annabi Ishaq ne, kuma ba gaskiya ba ne. In ka dubi waɗannan littafai da na karanta sunayensu, musamman ma tafsirin Ibn Usaimin a tafsirus Samin na wannan ayar, ya kawo dalilai daban-daban waɗanda suke nuna maka ba Annabi Ismail ba ne. Wanda aka ce Annabi Ibrahim ya yanka shi Annabi Ismail ne, shi ne ɗansa na fari. Yana daga cikin dalilai da suke nuna Annabi Ismail ne, saboda idan Annabi Ismail, saboda idan aka ce Annabi Ismail shi ne ɗan Annabi Ibrahim na farko, kaga a lokacin Annabi Ibrahim yana da tsananin son shi, bare ma bai haife shi ba sai da ya tsufa. Kafin Annabi Ibrahim ya samu Annabi Ismail ya kusan shekara 100. To sannan shi ne Allah ya raba shi da shi, ya sa Allah ya aiko Annabi Ibrahim ya ɗauki Hajara, ita ce mahaifiyar Annabi Ismail, da ɗanta ya kai su Makka ya aje, ya ɗauko su daga ƙasar Filistin ya kawo su Makka ya aje, ba ɗan adam, babu dabbobi, babu shuka, ba tsiro. Duk wannan jarabawa ce Allah yake ma Annabi Ibrahim. Kai ne ka haifi yaro ka kusan shekara 100 kafin ma ka samu yaron, kaga kana son yaron yana kusa da kai a koda yaushe. Sai Allah ya ce a ɗauki yaron nan ka kai shi daji da shi da uwarsa. Aka kawo shi ƙungurmin daji aka aje, inda ɗan adam ba a taɓa ganin mutum ya bi gurin ba, mataccen ƙasa. Shi nake cewa inni askantu min zuriyati biwadin ghairi zi zar'in. Ya Allah, to gashi dai na saukar da iyali na a wani kwari wanda babu shuka, babu dabbobi, kaza kaza, ina roƙonka ka raya gurin nan. Annabi Ibrahim duk abin da Allah ya ce yayi zai yi. Saboda haka kaga tun da ɗansa ne na fari an kawo shi maka an aje, to sai kuma Allah ya ce ma Annabi Ibrahim yana Filistin, wancan yaro da ka kai shi daji ka aje, sai aka nuna mar a mafarki ana yanka shi. Kaga Allah yana cewa ka je ka yanka yaron. Shi ma jarabawa ce ga Annabi Ibrahim. Domin in ka duba talaba Ibrahim alaihi salatu wassalam min rabbihi an yurzaqahu auladan salihin, mun karanta a baya ya ce rabbi habli minas salihina, ya Allah ka min kyautan yara na ƙwarai. Farzaqahu Allah Isma'ila wa Ishaqa, sai Allah ya mishi arziki ya samu yara annabawa. Isma'il shine babba, sai Annabi Ishaq. Walamma kabira ibnuhu Isma'il, lokacin da yaron ya fara girma, kama yuhibbu sayyiduna Ibrahim, sai kamar yanda uban yake son ɗansa, sara yuwafiqu abahu wa yamshi ma'ahu. Saboda haka Allah ya ce ka je ka yanka shi. Annabi Ibrahim ya tashi ya zo Makka, ga yaro ya shaku da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya yi mafarki kuma zai yanka yaron, annahu yuzbihu, annahu yazbahu ibnahu Isma'il, yana yanka ɗansa. Abinda hadisin manzon Allah ya tabbatar mana, ru'yal anbiya'i wahayun, mafarkin annabawa wahayi ne. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahih Bukhari, babu takfifi fil wudu'i, hadisin 138.
Yana kitabu ta'bir, babu awwalu ma budi'a bihi Rasulullah. Saboda haka yasa Annabi Ibrahim ya riga ya sani mafarkin nan gaskiya ne, yaron ma ya sani mafarkin gaskiya ne. Saboda haka yasa yaron ya ce, ya abati fa'al ma Umar, ya kai baba, kai abin da aka umarce ka. Me Allah ya ce a gaba?
فلما أسلما وتله للجبين.
Falamma aslama, lokacin da suka miƙa zukatansu ga Allah. Kaga shi yasa aka kira Annabi Ibrahim alaihi salam, iz ja'a rabbuhu bi qalbin salim. Aslama, yaron ya ba da kai, baban ma ya ba da kai. Baban ya yadda, ya yi azama zai yanka ɗansa, ɗan kuma ya sallama, yana da yaƙinin zai bar duniya domin Allah. Saboda haka kowannensu ya yarda da hukuncin Allah. Wa tallahu lil jabini, ya kwantar da shi ga haɓansa. Idan aka ce aslama, istaslama wa qada, kaga dukkan su sun bi umarnin Allah. Annabi Ibrahim sara'ahu ala wajhihi, ya kwantar da yaro a gefensa, liyazbahahu min qafahu. Ana cewa abin da yasa aka ce ya kwantar da shi ta kumatunsa saboda kada yaron ya ga wukan, saboda haka uban yana so ya yanka shi ta bayan ƙeya, saboda kar ma ya ga fuskan ɗan, tausayi ya kama shi. Za ka ji an ce ya ɗaura fuskan ɗan, babu wannan, ba gaskiya ba ne. Iyakar abin da Allah ya faɗa kenan, kuma shi manzon Allah bai ƙara bayani a kai ba. A lokacin da Annabi Ibrahim ya kwantar da yaro, ya ɗaga wuƙa, kaga magana ta ƙare. Me ya faru?
وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Me ya ce? Wa nadainahu, sai muka kira shi, an ya Ibrahim. Sai Allah ya kira Annabi Ibrahim. Kaga ana cewa a'a, kar ka ci gaba, jarabawa ce dama. Saboda ka Allah yana jaraba bawa da abin da ya so, ko da kai baka so, Allah zai jaraba ka. Idan akwai jarabawa da Allah zai ma ɗan adam, to wannan yana cikin mafi girma. Wannan yana cikin mafi girma. Akwai dai hadisi da aka samu riwayar Abu Tufail ta hanyar Abdullah bin Abbas, yana cewa qad tallahu lil jabin wa ala Isma'il qabidun, Isma'il qamisun abyad. Lokacin da Annabi Ibrahim ya kwantar da yaronsa Annabi Ismail, shi yaron yana da farin tufafi, riga ce fara doguwa. Wa sai ce, ya abaci baba, innahu laysa li saubun tukaffinuni fihi gairuhu, ba ni da wani tufafin da za ka yi min likkafani da shi in ban da wannan. Abin da ya kamata shine fakhla'ahu, a cire wannan rigan, hatta tukaffinani fihi, idan aka yanka ni to sai a cire rigan. Ana ƙoƙarin cire rigan shine sai aka ji kira, fanudiya min khalfihi, sai aka ji kira, Annabi Ibrahim sai ji kira ta bayansa, ya Ibrahim. Kaga kenan bai ma ɗauki wukan ba, amma babu shakka an kwantar da yaro, har da ya kwantar da shi akan zai yanka, sai yaron ya ce to ina ganin a cire rigana saboda ya yi amfani da shi a yi likafani. To dama buƙatar da ana so a tabbatar Annabi Ibrahim da ɗansa sun yarda da hukuncin Allah ko a'a. Tunda an samu wannan shikenan, Annabi Ibrahim sai ya ji an yi kira ta bayansa, qad saddaqta ru'ya, ka gaskanta mafarki da kai, ka gaskanta mafarki da kai. Faltafata Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya juya, yana juyawa fa idza huwa bi kabashin abyad, sai ga wani farin rago a gabansa, aqran a'yan. Wannan rago yana da ƙaho, yana da idanu masu kyau. Abdullahi bin Abbas ya ce, laqad ra'aytuna natba'u zalika darba min al-kabashi, min al-kibashi. Saboda haka yasa duk sa'ilin da layya ta zo, to manyan raguna muke nema masu daraja irin waɗanda suke da daraja, suka yi darajar wanda Allah ya fanshi Annabi Ibrahim da shi. Wannan bai zo da hadisi marfu'un ga manzon Allah ba, amma ya samu hadisin Abdullahi bin Abbas.
Kuma malaman hadisi sun rabu kashi biyu, akwai waɗanda suke ingantawa. In ka dubi takhrijul Musnad, yana mujallar na 4, shafi na 247. Akwai waɗanda suna inkarin wannan hadisin. Saboda haka babu tabbas game da irin dabban da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fanshi Annabi Ibrahim, Annabi Ismail da shi. Shine Allah maɗaukaki ya ce a gaba:
إن هذا لهو البلاء المبين.
Inna haza, Allah ya ce lallai wannan, lahuwal bala'ul mubin, shine bala'i mabayyani. Idan akwai bala'in da Allah zai jaraba ɗan adam da shi, to bai kai bai wuce wannan ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa? Me yasa?
وفديناه بذبح عظيم.
Wa fadainahu bi zibhin azim. Allah ya ce mun fanshe shi da wani abin yanka mai girma. Wato abin da Allah yake cewa a nan, in ka lura, Allah ya ba mu jarabawa guda biyu ga Annabi Ibrahim. Jarabawan farko ta iyayensa, jarabawan farko ta iyayensa da ‘yan uwansa a garin, ya bar garin. Yanzu jarabawa ta biyu ta ‘ya'yansa, ko ba haka ba? Allah ya masa jarabawa da ɗansa akan ya yanka ɗansa, yayi yunƙurin zai yanka, sai Allah ya ce to wannan shine bala'i mabayyani. Wannan shi yake nuna maka cewa son ɗa ya fi tsanani akan son iyaye. Saboda haka za ka samu mutum ya fi damuwa idan ya rasa ɗa akan damuwar da yake yi idan ya rasa iyaye. Saboda son ɗa ya fi shiga rai akan son iyaye. Iyaye su suke son ka, kai kuma na ‘ya'yanka kake so, ba sama ba. Wato da'iman sama ya fi son ƙasa akan saman shi. Saboda haka yasa jarabawar da aka yi wa Annabi Ibrahim babu jarabawa mai tsanani kamar wanda aka masa ta gefen ɗansa. In ka dubi bayanin Ibn Qayyim Jawziya a littafin Madarijus Salikin, yana juz'i na 3 shafi na 30, ya karanta wannan aya, inna haza lahuwal bala'ul mubin, lalle wannan shine bala'i mabayyani. Sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce ikhtibarul mahbubi li muhibbihi wa imtihanuhu iyahu. Ba kai Annabi Ibrahim ka ce kana son Allah ba? To bari in gwada ka da iyayenka. Annabi Ibrahim sai ya nuna ya fi son Allah kan iyaye. To Allah ya ce to bari mu gwada ta gefen matan fa. Annabi Ibrahim ya fi son Allah a kanta, domin Allah ya ce ka ɗauki Hajara da ɗanta ka kai su Makka ka zaunar a daji, babu kowa babu komi. Ya ɗauka ya kai su ya dawo, ko tunaninsu baya yi. Kaga kenan Annabi Ibrahim ya fi son Allah akan matar shi. Sai Allah ya ce to ɗan nan da ya samu na fari, wanda sai da ya kusan shekara 100, bari mu jaraba shi da wannan yaro. Sai aka jaraba shi da yaron. Allah yana so ya gani shin Annabi Ibrahim ya fi son Allah ko yaro? Je ka yanka yaron. Sai ga Annabi Ibrahim ya taho, ba shi da wani abu a zuciyarsa illa ya yanka ɗansa, saboda ya tabbatar da umarnin Allah. To wamtihanuhu, saboda haka Allah ya yi jarabawa ga Annabi Ibrahim li yu'thira marabatahu, saboda ya zama Annabi Ibrahim ya fifita neman yardan Allah. Fayutimmu alaihi ni'amahu, sai ya cika mar ni'imominsa. Fa huwa bala'u mihnatin wa mihna alaihi ma'an, ya zamanto bala'i ga Annabi Ibrahim bayan bala'i, sannan minha kyauta ce da Allah maɗaukaki ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Gashi dai jarabawa ce, amma a dalilin jarabawan Annabi Ibrahim ya samu wani babban kyauta. Annabi Ibrahim ya samu babban kyauta. Me wannan babban kyauta? Saboda ya samu wannan siffa, daraja mafi ɗaukaka na ikhlasi, shine darajar mutum ya ba ma Allah zuciyarsa. Annabi Ibrahim ya kai makura. Wannan martaba ta ikhlasi shine martabar da mutum yake ba da zuciyarsa ga Allah. Babu wani abu a duniya da zai raba ka da Allah. To idan mutum ya kai ga wannan martaba, ya kai martaba ta alkhulla. Babu wanda ya cimma martaban nan daga Annabi Ibrahim sai Annabi Muhammad. Saboda haka waɗannan mutane guda biyu, wallahi a duniya su kaɗai ne zukatansu babu komai sai Allah. Saboda haka yasa duk abin da Allah ke so shi suke so, duk abin da Allah baya so ba sa son shi.
In ka dubi bayanin Ibn al-Qayyim Jawziyya a littafin Madarijus Salikin, ya ce in ka dubi soyayya, ai ita soyayya tana da maratib, ba mataki ɗaya ba ne. Ya ƙirga matakan soyayya guda 10 ne. Da ya ce to na 10 ɗin ita ce martabatul khulla. Wannan martaba ita ce ake kira al-khulla. Me ake nufi da al-khulla? Allati infarada biha al-khalilani Ibrahim wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, inda hadisi ya inganta daga manzon Allah. Domin annabi ya tabbatar khalil guda biyu ne a duniya, daga Annabi Ibrahim sai shi annabi Muhammad. Babu sauran khalil, babu sauran khalil. Na'am, babu laifi don ka sa ma ɗanka suna Khalilu a yanzu, amma a bashi a Khalilu, kar a haɗa da Khalilullah. A to ƙarya ne, babu. Amma idan ka ce Khalilu, eh, sunansa Halilu, ba damuwa. Amma a ce Khalilullah, Khalilur Rahman, ba zai yiwu ba. Daga Annabi Ibrahim sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa ake kiransu da Khalil? Saboda a zukatansu babu komai sai Allah. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya kusa rasuwa, ya ce wallahi da zan samu Khalil a duniya da Sayyidina Abubakar ne. Ya ce amma babu, zuciyata babu komai sai Allah. Me yasa annabi ya ce da Abubakar ne? Manzon Allah ya ce saboda duk ɗan adam da ya musulunta, duk mutumin da annabi ya ce ya kira shi, da yake annabi ya kira mutane a farkon musulunci, duk mutanen da annabi ke kiransu ku zo ga musulunci, manzon Allah ya ce babu wanda bai noke ba sai sayyidina Abubakar. Saboda ka idan ma a cikin 'yan adam akwai Khalilu Muhammadin, to wallahi sayyidina Abubakar ne. Manzon Allah ya ce inda za a samu a mutane wanda ya dace a kira shi Khalil daga cikin sahabbansa, sayyidina Abubakar ne. Manzon Allah ya ce to amma Allah ya riga ya rufe ƙofa, mutane biyu suke da wannan daraja ta alkhulla, shine daraja makura na ikhlasi. Amma cikin ikon Allah, duk da haka sai Allah yake nuna mana kai ma kana iya cimma irin wannan martaba. Shi yasa Allah ya ce inna kazalika najzil muhsinin, kamar yanda muka saka ma Annabi Ibrahim, haka nan muke saka wa masu kyautatawa. Me Allah ya ce a gaba?
وتركنا عليه في الآخرين.
Wa tarakna alaihi fil akhirin, mun bar kyakkyawan yabo ga Annabi Ibrahim a cikin mutanen ƙarshe. Saboda haka yasa zaka ga duk duniya ana yabon Annabi Ibrahim, Yahudawa, Kirista, Musulmi, kowa yana son Annabi Ibrahim. Me Allah ya ce?
سلام على إبراهيم.
Allah ya ce tsira ta tabbata ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Me ya ce a gaba?
كذلك نجزي المحسنين.
Kamar haka muke saka wa masu ikhlasi. Kaga kenan yadda Allah ya saka wa Annabi Ibrahim, ya yi mar, ya yi ma Allah, Allah ya masa. To za ka ɗauka kamar a to yanzu mu ma za mu roƙi Allah take Allah ya karɓa. Ƙwarai kuwa, ai haka Allah ya faɗa, sai da ya ba da labarin sai ce kazalika najzil muhsini, kamar haka muke saka wa masu ikhlasi. Saboda haka duk wanda zai tsarkake zuciyarsa Allah zai mar aiki. Don haka yasa akwai hadisin manzon Allah wanda annabi yake addu'a sosai. Annabi na addu'a, Allahumma inni as'aluka thabata fil amri wa as'aluka azimatar rushdi wa as'aluka shukra ni'matika wa husna ibadatika wa as'aluka lisanan sadiqa. Sai annabi ya ce wa qalban salima. Manzon Allah yana roƙon Allah ya samu zuciya kubutacciya. Wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam wa as'aluka min khairi ma ta'lam wa astaghfiruka mimma ta'lam innaka anta allamul ghuyub. Wannan addu'a ta inganta. Manzon Allah yana roƙon Allah ya samu kubutacciyar zuciya. Saboda me? Allah bai takaitar da wannan ga Annabi Ibrahim ba. Allah da ya ba mu labari Annabi Ibrahim ya samu, amma Allah bai ce ya daina bayarwa ba. Ai kaga a ƙarshe Allah ya ce kazalika najzil muhsinin. Kuma kar ka manta Allah ya faɗa a suratu Yunusa, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Sai Allah ya ce lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah ya ce me? La tabdila li kalimatillah. Allah bai canza kalmarsa. Zalika huwal fawzul azim. Rabo mafi girma Shine mutum ya samu kyautar kubutacciyar zuciya. Allah ka bamu. Sai Allah ya ce me?
إنه من عبادنا المؤمنين.
Innahu, lallai shi Annabi Ibrahim, min ibadina almu'minin, yana cikin bayinmu masu imani. Abinda ya sa aka ce wancan yaro da Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙarin yankawa Annabi Ismail ne, saboda ka ji ayar da ta zo a gaba. Me ya ce?
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Wa basharnahu bi Ishaq, sai muka masa albishir, to banda wancan yaro da aka baka annabin Allah ne, to mu maka albishir zaka sake samun yaro shi ma annabin Allah ne, sunan shi Ishaqa, nabiyyan min salihin, annabi ne cikin mutanen ƙwarai. Me kuma Allah ya masa?
وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Wa barakna alaihi, sai muka yi albarka ga Annabi Ibrahim, wa ala Ishaqa, haka nan yaron sa Annabi Ishaq, wa min zurriyyatihima muhsinun, daga zuriyarsu an samu mutumin kirki mai kyautata ibada, wa zalimun li nafsihi, sannan an samu mai cutan kansa, mubin, mai bayyana zaluncinsa kamar Yahudawa, wanda duniya tana ganin zaluncinsu a yanzu haka. Saboda haka duk zuriyar Annabi Ibrahim ne alaihi salam wanda suka zo ƙarƙashin Annabi Ishaq. Shi yasa Allah ya sani akwai Yahudawa a zuriyar Annabi Ibrahim. Shi yasa Allah ya ce daga zuriyar Annabi Ibrahim akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza.